Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu tattauna game da mugun abin da ya faru a jihar Borno a kasuwar Gamboru. Abin takaici, kamar da kuka gani a rahotanni a kwana tun jiya da alhini cewa wasu 'yan wuta halakaku marasa imani da Allah da ranar lahira sun je masallaci ana cikin bauta, ba su je dukkan wani guri da ake saban Allah ba sai wajen bautar Ubangiji subhanahu ta'ala. Bayan Allah 'yan kasuwa, ladan ya kira sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. An gama wannan, ladan ya tada iqama. Bayan nan liman ya ce Allahu akbar, mamu suka ce Allahu akbar, aka yi sujjada, aka bauta wa Ubangiji subhanahu wataala. An yi raka'a ɗaya, an zo za a yi ta biyu, wa'annan halakaku suka tada bam ya tashi da mutane, wanda aka yi bai ga asarar rayuka akalla mutum takwas, kamar da rahotanni ke nuna zuwa yanzu, tare da ainihin wato raunata mutane masu yawan gaske. Wannan fa masu yi wai suna yi ne da sunan jihadi. A haka suna ikirarin cewa abin da suke yi addini suke. Wallahi abin da suke nesa yake da addini, ko ba aikin kowa suke ba sai na 'yan wuta. Abin da ke tabbatar da cewa har zuciyarsu suna da yaƙini cewa aikin shaidan suke yi, me yasa ba sa hucewa sai akan waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba? Ɗaya kenan. Na biyu, me yasa ba sa zuwa guraren da ake saban Allah sai gunda ake bautar Allah? Ko ayoyin Qur'ani da suka sauka da hadisan Annabi cewa aka da su ba a so a yi sallah, ba a so a yi azumi, duk wanda ya hakwata da masa bam, waɗannan sun cika asararru. Haka wannan abu da aka yi ya munana, kuma abu ne da ya kamata kowane musulmi, kowane mai imani ya Allah wadai da wannan mugun abu da aka aikata da ta'addanci akan musulmai. To ina Donald Trump, shugaban ƙasar America, ina yake? Zo ya ga yadda ake kisa a Najeriya, ake kashe musulmi. Hari aka kai cikin masallaci, aka tada bam, aka kashe masu sallah musulmi aka kashe, ba kiristoci ba, adadi mai yawan gaske. Muna jira mu ji mai Donald Trump zai faɗa game da kisan musulmai. Abin takaici, wannan abu da ya faru a zuwa yanzu ba mu ji wasu saƙonni daga waɗannan manyan ƙasashe suna jajantawa ba. Asali ma abin da yake tashi a yau, Netanyahu na Isra'ila, Benjamin Netanyahu, Prime Minister ƙasar Isra'ila, yana Allah wadai da kiran Kiristoci. Za mu shiri na musamman, shiri na gaba, game da yadda ya nuna damuwarsa game da kashe Kiristoci a Najeriya, da yadda ya kira da dole dole yanzu yanzu ma kada a je ko ina, yanzu yanzu a dakatar da kashe Kiristoci. Don musulmi da ake kashewa su ba rayuka bane, ba mutane bane. Wanda ka zai tabbatar ma da yadda makiya suke kallon musulmi a wannan ƙasar tamu. Ba dan Allah ya kaddara cewa mu musulmi mu muka fi yawa ba, mu ne da Najeriya, mu ne majority, ba dan haka ba da mu ne 'yan tsirari, da gaskiya da kawai share musulmi za a yi daga Najeriya, ba za a bar musulmi ya zauna ba. Najeriya, abin takaici, tana cewa cikin manyan ƙasashe da suka fi ko ina yawan musulmai a duniya, amma fa tana cikin jerin ƙasashen da suka fi ko ina Islamophobia, nuna ƙin jinin addinin musulunci. Tana ciki ƙasashen da suka fi ko ina. Ba wai musulmin ke nuna kansu ba, domin kyamar addinin musulunci wani abu ne wanda ba a lissafa saɓanin ƙungiyanci a ciki da bawa juna tangarɗa, domin kowa a tashi fahimtar ya zaci ƙungiyarsa ce da ɗan Tijjaniya in ya soki ɗan Izala yana ganin shi ne akan daidai, shi ma wannan. To wannan ba shiga cikin Islamophobia, saɓani ne. Amma da Islamophobia da ma'anar ƙin jinin musulunci general in general, to wannan abu ne da Kiristocin kudu da ma Kiristocin arewa suke wa addinin musulunci da tsare-tsaren da addinin musulunci ya zo da shi. Wannan ba abin kunya ba ne a ce ƙasar da tafi yawan musulmai, tafi yawan musulmai, a ce kuma a ƙasa tana cikin ƙasashen da aka fi nuna musulmi tsangwama da ƙin jinin addininsa? Yaya kuma idan aka ce ita wannan ƙasa musulmai su ne 'yan tsirari a cikinta? Kaga ai abin sai ya fi muni sama da haka. To magana gaskiya, ko da a ce muna da yawa, yanayin da ake tafiyar da siyasa a yanzu, to fa ana mana danniya. Ku duba yadda aka jefa yankin arewa tsaro, za mu ga cewa matsaloli ne da ba sa rasa munasaba da manufofin makiya na rage population ɗin, karya tattalin arzikinmu, lalata kasuwancinmu. Kamar da 'yan ta'adda ke zuwa gonaki su yanka manoma, to kuma yanzu gashi 'yan ta'adda suna iya zuwa cikin ainihin wato kasuwanni su tada bamabamai. Wannan shi ma ainihin abu ne na wato me zan ce, abin kaico ne, abin kaico ne. 'Yan ta'adda suna iya zuwa cikin wato kasuwannin mu su tada bamabamai, suna so su dawo mana da ayyukan ta'addanci irin na baya. Ba shakka wannan musiba ce da ta girmama girman da zamu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba ta ɓata lokaci, bari mu ga ainihin wato yanda al'amura suka kasance a wannan kasuwa da saƙon da muka samu daga ɗan uwa Bala Abdulrahman daga Borno, wanda abin murna da mu shi muke taya shi, ko da yake su waɗanda suka mutu, kamar yadda ya faɗa, sai a yi musu murna sun samu shahada. To shi dai Allah ya tseratar da shi daga wato wannan mugun hari, domin yana gurin, ma'ana shagon sai yana gurin, Allah ya kaddara baya cikin wannan masallaci. Masallacin Ahlus Sunna ne, kamar da ya labarta mini, masallaci ne na musulmi yan Ahlus Sunna waɗanda suke a cikin wannan kasuwa, kuma jama'a suke dafifi wajen zuwa su yi ibada da Ahlus Sunna da ma waɗanda ba su ba. To kaga shirya abin aka yi, aka je wannan masallaci aka tada bam aka kashe mutane, wanda kai hari tsakiyar kasuwa akwai wata manufa ta karya tattalin arziki da hana mutane ci gaba da walwala. Abin mamaki, kamar da nuna mun a bidiyon, washe gari kasuwa ta fito, an ci gaba da gudanar da rayuwa yadda aka saba, kuma an wa masallacin fenti, kuma za a ci gaba da ibada, wanda aka yake nuna maka jajircewa al'ummar Borno da rashin tsoron su da ƙarancin wato fargabar su game da abubuwa da suke ainihin faruwa. Bari mu kalli wato saƙon da ya ainihin wato aiko mana. Ga duka alamu bidiyon ya ɗan, to gashi, bari mu gani, bari mu ɗan yi zoomin ɗin shi don ya fi ainihin. To wannan wani bidiyo ne da na samu yana yawo a social media. Wannan wani bidiyo ne da na samu yana yawo a social media. Wannan shi yake nuna lokacin da abin yake faruwa, kafin ku ji saƙon Malam Abdulrahman daga Borno. Don lokacin da mutane ke ta ƙoƙarin gujewa abin da ya faru ne. Wannan shine kusan masallacin da abin ya faru, kuma wannan bidiyo ya fito ne a daidai lokacin. To ga saƙon nan.
Ƙasar mu, Allah ya mana wasu shugabanni wanda ba kishin al'umma suke ba. Wallahi tsakanin ma ba nisa, yadda na nuna maka wannan bidiyon, to a daidai santar nan wajen ne, ni inda na yi bidiyon nan, to nan ne wajen shagunan mu, nan ne muke kasuwanci. To inda na a santar layi, akan layi ɗaya ma muke da masallacin da ya faru, masallacin Juma'a ne wallahi. Daidai masallacin Juma'a ne, magariba, ana sallar magariba, an yi raka ɗaya, na biyu kawai abin fashewa ya fashe. Akalla da ya kashe mutum takwas, kuma sun kai 13 zuwa 15 wanda suka yi raunuka, aka kai su asibiti. Wallahi wannan abin da ya mun rasa me za mu ce, kawai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi ne mafi sani, kuma Allah ya isa, Allah ya isa tsakanin mu da wayannan mutane. Ba za ka san menene ke tafiya a ƙasar nan ma gaskiya. Motoci ambulance suka zo suka kwakwashe mutane wanda marasa, wanda suka yi raunuka da suka jikata, suka kai su na suka rasu, kuma aka mai da su gidajensu. Akwai yan uwanmu da abokan mu a ciki ma, amma ba yan uwa na jini ba, wanda dai muke mu'amala da su, da yake kasan masallacin Ahlus Sunna ne, a nan ne muke sallar mu na Juma'a da sauransu. Kuma masallacin har ga Allah a garin ba kasuwan da yake cika kamar wannan kasuwa. Kuma a harka Allah kaga duk inda aka ce kasuwa yana cika da jama'a, masallacin wajen ba zai zama daban ne da sauran masallatai. Saboda mu dama mun saba da irin wannan ƙasar ta mu, haka Allah ya kaddara mana shi, Allah yana ta jarraba mu da shi. Dama haka ne, Allah ya ce: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wat thamarat wa bashshir as-sabirin." Haka ne dama Allah ya ce ba zai taba yana jarraba mu da abubuwa iri na tsoro, na rashin zaman lafiya, na fari da sauran ka gani. To kenan hakan ne ke gaskatawa. Allah ya sa wanda suka mutu, Allah ya sa sun yi shahada ne. Mu da muka rage kuma Allah ya sa mu yi abin da gaskiya babu daɗi, babu daɗi, babu daɗi da ciwo, amma har ga Allah suka ai sun yi sa'a, wallahi sun yi dace. Kuma abin da masu tauhidi, masallacin yadda safen nan aka yi fenti shi.
Allahu akbar.
Inda jini ya babbata da sauransu a yi fenti shi. Haka kenan yana nuna babu wuri ba da baya a addini kenan. Insha Allah gobe ma an da yake tsakanin mu akwai nisa, an ba haka ba Hamsin Salawat ma ba zai bar mu wannan masallaci, amma da yake tsakanin mu a tsakanin mu akwai masallaci.
Allah. Kuna iya ganin jaji-jaji na hoto, to nan jini ne na mutane ake wankewa a lokacin. Jini ne na mutane wajen wannan a cikin hoton WhatsApp ɗin nan, ba na son sa bidiyon.
Muke sallar Juma'a. Wallahi.
Za ku wata kula ta nan bam ɗin ya fasa.
Ci gaba da addu'a kawai, haka Allah ya kaddara, haka Allah ya so.
Ba abin da za mu faɗa. Yanzu wannan bidiyon da na tura maka a sama ma, yau da safe ne na fito kasuwa kenan. Kaga mutane ma abin da yake ya riga ya zama mana ciki har ga Allah.
To alhamdulillah, mun kalli shi wannan sako wanda aka aiko mana daga Borno na Malam Abdulrahman, wanda ya bamu labarin abubuwan da suka faru a taƙaice dai. Zuwa yanzu duniya tana cikin damuwa game da wannan abu da ya faru, kuma ba mu san wani irin mataki gwamnati ya kamata a take shirin ɗauka ba a yanzu. Amma abin da ya fi kyau, gwamnati ta ƙara tsananta tsaro sama da baya a masallatai. Wannan kuma ba iya wannan jiha ba, a ko ina na faɗin jihohin Najeriya, saboda su makiya kullum shirin su dai su lalata addinin, saboda yan kwangila ne waɗanda makiyan mu suke so su yi amfani da su. Inda suna da hankali, abin da yake faruwa ma duk da kashe musulmi da ake yi, manyan duniya ɗin ba sa magana wani musulmi da ake cewa suke kiristoci, kiristoci, ana kashe kiristoci, dole a ɗau mataki. Kaga kenan sauran musulmi ba sa cikin lissafin mutane. To in suna da hankali za su gane wa suke wa aiki, musulunci suke wa aiki ko kafirci. Allah ubangiji ka tsare mana imanin mu, ka kiyaye mana zuriyar mu, ka tsare mu daga fada mugun aqida da mugun tunani wanda zai bayi ga keta alfarmar addinin ka da bata masa suna da keta alfarmar mutane da cin mutuncin su da tozarta su. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.